Gwamnatin Borno ta ba wa tsoffin 'yan Boko Haram aikin tsaro kan shige da ficen jihar. Asiri ya tonu, an kama jami'an soja biyu da laifin kashe malamin addinin Musulunci tare da sace motarsa a jihar Yobe. Buhari ya amince da ƙudurin ɗibar sabbin ma'aikata a hukumar shige da fice ta Immigration na ƙasa. An yi zikiran cikar shekaru 4 da tunawa da shahadar ɗan uwa Shahid Alinsi a garin Potiskum. Assalamu alaikum masu sauraro, barka da shigowa wani sabon shirin namu mai suna labaran mako, wanda ya saba zuwa muku daga Taskar Sultan, wanda ni Abubakar Hassan Habinsi zan gabatar. A yau Litinin 22 ga watan 8 shekara ta 2022, haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salam, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Al-Muharram shekara ta 1444 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi. Ga cikakkun labaran. An yi nasarar cafke wasu sojoji biyu bisa zargin kashe shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Goni Aisami. Rahoto sun bayyana cewa an kashe malamin ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare yayin da yake kan hanyarsa ta dawowa zuwa Gashuwa daga birnin Kano. Majiyar Inuwar Labarai ta jiyo cewa ana kyautata zaton jami'an sojan biyu sun kashe malamin ne bayan da suka bar shingen binciken sojoji na Guru zuwa Jajimaji, al'ummar da ke kusa da ƙaramar hukumar Karasuwa a jihar Yobe. Kazalika makasan sun tafi da motar shehin malamin, mota mai ƙirar Honda Accord, kafin bisani 'yan sanda su yi nasarar damƙe su. A nan kuma, gwamnatin Borno da ke tarayyar Nijeriya ta yanke wa tsoffin 'yan Boko Haram aikin sharar hanyoyi a Maiduguri don ƙarfafa tsaro da magance hare-haren 'yan bindiga. Hakan ya samo asali ne a ƙoƙarin gwamnatin na mayar da tsoffin 'yan Boko Haram ɗin cikin al'umma tare da karɓar su a matsayin mutanen kirki. A ɓangare guda kuma, al'umma da shugabannin al'umma da hare-haren 'yan Boko Haram ya yi ƙamari a yankunansu sun ƙi aminta da lamarin. Wasu ma kira suke ga gwamnati kan ta yi taka tsantsan da su, don kuwa har yanzu ba a gama gamsuwa da tubarsu ba. A cewar su, lamarin bai yi kama da abin da zai haifar da ɗa mai ido ba. Kada ku manta masu sauraro, ana tare ne da Taskar Sultan ta cikin labaran mako. Za mu tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo shirin zai ɗora. Kashi na farko na labaran kuka ji, yanzu kashi na biyu zai ɗaura. Buhari ya amince da ƙudurin ɗibar sabbin ma'aikata a hukumar shige da fice Immigration ta ƙasa. Muƙaddashin Kwantarola Janar na hukumar kula da shige da fice ta ƙasa NIS, Idris Jere ne ya bayyana ƙudurin. Ya ce hukumar za ta ɗauki mutane aƙalla 5,000. Da yake zantawa tare da amsa tambayoyi ga manema labarai a Dutse ranar Asabar, Jere ya ce wannan yunƙuri na ɗaukar ma'aikata za a yi shi ne da zummar magance matsalar rashin yawan ma'aikata a hukumar. A nan kuma, an yi zikirar cikar shekaru 4 da tunawa da shahadar ɗan uwa Shahid Aliyu Zakariyahu Alinsi, wanda ya yi shahada a shekarar 2018 bayan harbi da jami'an tsaro suka yi mara a yayin muzaharar Ashura a garin Potiskum. An gudanar da waƙen Shahid Alinsi tare da ba da takaitaccen tarihinsa da kuma irin gudunmawar da ya ba da a harkar Musulunci. Shahid Alinsi ɗan uwa ne jajirtacce a fannin hidima a harkar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sayyid Zakzaki Hafizahullah, yayin da yake gudanar da tasa irin gudunmawar a fannuka kamar haka. Edito ne, sannan ya yi alƙa'im kuma ya yi aikin harisanci. Shahid Alinsi da ya yi shahada yayin da yake tsaka da karatunsa, yayin da yake 300 level a jami'a. Yanzu kuma ga Muhammad Ibrahim a fanninmu na tsokaci.
To masu saurare, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a fannin mu na tsokaci. To yau mun samu damar tattaunawa ne da Adamu Musa Isa wanda ya mana takaitaccen bayani akan mahimmancin sana'a.
Assalamu alaikum jama'a, kuna tare da Adamu Musa Isa. Wato zan muku bayani ne a taƙaice a game da muhimmancin sana'a. Ita sana'a tana nuni ga mu guji roƙo ne da kuma abubuwan da za mu je mu nema mu tsira da mutuncin kanmu. Meye muhimmancin sana'a? Shine na tashi a cikin unguwa, ba ni da abin da zan aikata, ba ni da wani abin da zan aikata. Shine zan tashi da ƙarfina, zan je na nemi kuɗi ko na nemi wani leburanci na wani don na nemi in tsira da mutuncin kaina. Da haka ina kira ga mutane.
Kar mu zauna haka, kar mu zauna kara zube a cikin unguwa, don wanda suke kake tare da su yau da kullum a cikin unguwar ma suna ma kallon ɗan iska ne in har baka da sana'a. Wannan shine nake gaya wa mutane gaskiya, kar mu zauna haka kara zube. Mu guji roƙo ko wani dai wani abubuwan makamantan roƙo da dai sauransu. Mu tsaya da ƙafafunmu.
To masu sauraro, tsokacin da muke da shi kenan a wannan satin, sai ku biyo mu wani makon don jin yadda wani tsokacin namu zai kasance tare da ni na ku yau har kullum Muhammad Ibrahim, labaran mako.
An gaida Muhammad Ibrahim da ƙoƙari. To masu sauraro, duka-duka abin da muke ɗauke da shi a wannan makon kenan. Amma kafin mu fece, ga maimaicin muhimman kanu. Kun ji cewar an kama soja biyu da laifin kashe shahararren malamin addinin musulunci tare da sace motarsa a jihar Yobe. Sannan kun ji cewar an yi zikiran shekara 4 da tunawa da shahadar Shahid Alinsi a garin Potiskum. Sannan kun ji cewar Buhari ya amince da ƙudurin ɗiban jami'an shige da fice immigration. Sannan kun ji cewar gwamnatin jihar Borno ta ba tsofin 'yan Boko Haram aikin shara. To masu sauraro, abin da muke ɗauke da shi wannan makon kenan. A madadin wanda ya tace labaran kuma na gabatar, Abubakar Hassan Habinsu, nake cewa ma da ku wani makon ta cikin shirin labaran mako daga nan Taskar Sultan.